Saniyar an feɗe ta.
الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا 22 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye, inda muke gabatar da karatu cikin littafin babban malami wato Alqadi Iyad, Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, a wanda wannan shine majalisi na 39 ko?
Haka ne.
A shafi na 93 idan bugun irin nawa ne, in ko sun saba to a duba wa dhukira an Mu'awwaz bin Afra qala, yake cewa a duba gurin za a gani. Shafi na 93, majalisi na 30 da ainihin wato tara cikin wannan littafi na Ashifa wanda yake tattauna haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa dhukira, an ambata, an Mu'awwad bin Afra qala, yake cewa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qina'in min rutabin, na zuwa annabi da faifai na wato dabino, yuridu tabaqan, wato faifan da yake bayan akwai dabino a ciki, sannan kuma ya ƙunshi wasu kayan marmari, sannan wa ujurin zugbin, da kuma abin da ya shafi wato ƙananan, wato abin da ya shafi in an ce ujurin abin da yake ƙarami, sannan dugbin huwa sigarur rishi aw awwal ma tala'a wato shibhu bihi alal ghisha. Sai ya ce yuridu qisa'an, yana nufin alqisa shine a ababan da yanzu irin dabinan da ya riga ya fito amma bai riga ya gama nuna ba. Fa atani misl mil'a kaffihi huliyan wa zahaban, wannan kwano ko faifan da na zuwa annabi da shi na kyautar dabino da wasu abubuwa, shi kuma annabi sai ya ɗauki cikin wannan abin na kyautar zinari sai ba wanda ya kawo wannan kyauta ɗin. Ke yasa maka ce ramuwa ɗaya ake so, shine duk mutumin da yi maka alheri karama masa. Ke yasa muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli sai na Abubakar ya faɗa. Annabi ya ce duk mutumin da yi mana alheri sai da muka saka masa. Ya ce sai Abubakar shi kan tarakna mukafa'atahu lillahi. Mun bari sai na Abubakar kan sai in an je gaban Allah isaka masa. Da haka qina an huwa sigaru rishi ko kuma awwalun ma qala'a shibhu bihi alal wato qisa. Sai yake cewa huliyan wa zahaban, kayan kwalliya da kuma zinari. Qala Anas, Anas yake cewa kana Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance la yaddakhiru shay'an, baya iddikharin wani abu, ya aje wani abu ligadin saboda gobe. Wal khabaru bijudihi wa karamihi kathirun, labari akan kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma karamcin da annabi yake da shi, labari ne da yake yana da yawa. Wannan kyautar annabi da kuma ƙarancin da manzon Allah yake da shi ba wai a'a littattafai yake buƙata, ba wai littafi ba. An fahimta yi? Saboda haka malamai su ji tsoron Allah. Ba yadda za a yi ku zo kuna karanta mutane ɗabi'un annabi, a zo a same ka kana malami amma na kewaye da kai su za su fara ba da shaida cewa kai marowaci ne.
Allah saka alkhairi.
Ko kuwa Allah saka da alheri ko Ibn Mutan Ibn Sa Allah a gari kaga malami shine limami a guri, amma a kawo abu ko na ibinsa bai san an kawo. Da an kawo kawai mutum sai ya dafi, sai ya dafe shi kenan. Saboda Allah fa. Mutanen da ke zagaye da kai a fara gani su fara ba da shaida ta fuskar me? Ta fuskar mu'amala a rayuwa, cewa in ka samu suna sanin cewa ka samu, in babu haƙura Ba shi kenan ba?
suna shaidawa.
Amma sai ku zo ku dinga karanta mutane a hadisi in wajen ɗage wando ne da ajiye gemi ko musharaka da ɗalibai, amma in harka ta alwajudu ta tsoko sai mutum ya dafe ko sai ya dafe kayansa saboda Allah fa.
Shekarun ba wani har shawara ya baka banka da muke mana shi maku.
Malam Mukhtar ya tuna ne, ka san ni ba na tafiya ni kaɗai. Ta mai ciwo. Mafi karanci dai na zamu je shine a ce mu uku ko mu huɗu. Akwai ni, akwai Malam Usman, akwai Ali, ko kuma akwai darakta media mu na Sokoto. To lokacin da muke tafiya da Malam Mukhtar, akwai malamin da ya ce shi dai kan wayannan da nake tafiya da su wallahi ba zai ita haka kawai dinga tafiya da su su dinga cinye mai guzuri. Ashe Malam Mukhtar bai manta ba. Ba za ka manta ba ko? To dai gaskiya kamata dai kan a kwatanta fatashabbahu in lam takunu mislahu. Dama kamanceceniya da sahabban a ce za a yi daidai da su ba za a iya ba, amma abinda ake so shine a yi mai a kamanta, abinda ake so kenan. Kun ga mun karanto hadisi a baya, hadisin na Aisha farkon wahayi. Ai lokacin da mala'ika Jibril izo bayan yawa annabi wahayi, annabi ya dawo gida hankalinsa a tashe, da tace lulluɓe ni. Bayan ta lulluɓe shi ya ce mata ga abin da ya gani. Ai kun san mun karanta ta ce wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Akwai kisal wasu ɗabi'u za ka ga ko wanda ba musulmi ba ne ke yin su. Akwai abin da Allah sai ya ɗaga maka kafa a duniya, sai dai in sun runtsuma a lahira ai abin da za a ci. To yana daga ciki, wallahi ba za ka buɗe ƙofar ɗauke damuwar mutum 10 ba sai Allah ya buɗe maka ɗauki hanyar ɗauke damuwa a ranka sama da ta mutum 1000. Mutane sun kasa gane kamar yadda muka karanto shi fa a tsarin Allah bai yi kowa zai yi kuɗi ba, bai yi kowa zai zama mai mulki ba, sannan bai yi kowa sai ya zama mai arziki ba. To da ilimin da mulkin da kuɗin duka fa an zaɓi wasu su zamanto indararu ne. Shi Allah ta nan zai zubo sai raguwa sai su zo ƙarƙashi sai su ɗiba. Haka ake. To shi yasa kuka ga muke faɗa muke cewa da bayarwa da hanawa dukkan su jarabawa ce daga gurin Allah. To da yawan waɗanda aka ba ba sa gane cewa jarrabawa aka yi musu. Sai ran da babu. Kuma ba za ka taɓa dana sani ba sanda kake da shi kai aikin alheri kuma kai dan Allah, dan Allah ya zo ya jarrabe ka daga baya babu. Dan ba kai ba ba shi ke sa in Allah ya tashi karɓewa ba ya ce ba zai karɓe ba. Ba shi ba ne dalili. Allah ya sa mutanen mu su gane. Su kuma mutane su ji tsoron Allah su zamanto masu ƙana'a. In baka buƙata ka bari wanda yake da buƙata. Kun san mu 'yan Najeriya fa daban muke ba. Duk abin da kaga ya shigo ƙasar nan to sai kaga ya ɗauki wani sabon salo. Duk kirkin abu in an taho da shi nan ƙasan za a yi, ana nan zaune sai kaga wani ya fito ya ce a taho bai yadda da abin ba. To za ka yi? Ba inda za ka yi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce ata rajulun annabi sallallahu alaihi wa sallama yas'aluhu, wani mutum ya zo wajen manzon Allah yana tambayarsa. Fastaslafa lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nisfu wusqi, sai manzon Allah ya ci bashin wato rabin wusuki saboda wannan mutumin.
Faja ar-rajul, ko annabi da mutumin ya zo yana tambayar manzon Allah, fastaslafa lahu rasulullahi nisfu wusqin, sai manzon Allah wato ici bashin rabin wusuki na dabino. Faja ar-rajul yataqadahu fa atahu wasqan. Da ya zo farko annabi sai ici bashi daga gurinsa na rabin wusuki na dabino. Lokacin da ya dawo, ya taqadahu shine ya tlubu dainahu, yana neman bashin da ya bayar na dabino rabin wusuki a biya shi. To shi kuma fa a'atahu wasqan, sai annabi ya ɗauki wusuki ya bashi. Kaga shi rabi ya bayar, annabi sai ya bashi mai cikakke. Saboda haka yanzu in na ce ban rancen 10,000, sai ka bani abin da kake sa rai in lokaci yayi in dawo maka da 10,000n ka. Da na tashi dawowa sai na ce ga 10,000n ka, ga kuma 5,000 na baka. Kaga wannan yana babi ne na ihsani, tunda ba sharadi muka yi ba cewa zan baka 10,000 amma sai ka dawo da dubu nawa. In an yi haka to riba ta shiga ciki ko? Shi yasa za ku ga tun a farko Allah ya ce wa annabi wala tamnun tastakthir, kada kai kyauta kana neman wa, kana neman ƙari. Allah ya hana annabi ya ce kada ya haka. Saboda haka kana iya ba annabi abu in ya tashi ya baka sama da abin da ka bashi a babi na kyautatawa, dan dama su kariman mutane haka suke yi. Wa qala, sai ce nisfuhu qada'un wa nisfuhu na'ilun. Kun gani, rabi bashin da ka bani, rabi kuma kyauta ce na baka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To faslun, wani fasali. Wa amma shaja'atu, amma ita wato jarumtaka, wan najdatu, da sadaukantaka. Fa shaja'atu, in an ce shaja'a shine fadilatu quwwatil ghadbi, shine falala na ƙarfin fushi, wan qiyadiha, da kuma jawwata lil aqli, zuwa ga hankali. Ya zamanto kana da ƙarfi ta fuskar fushi, amma kuma duk abin da zai faru kana da hankalin da yana control ɗin fushin, bai sakin ka ka koma ka yi abin da bai dace ba. Saboda ita kalmar al'aqlu a larabci dama daga turke ne na dabba. Yadda ka san an ɗauke ɗaure turken dabba a turke ba yana hana ta guduwa ba, to haka hankali ke hana ɗan adam yin abin da bai kamata ba. Saboda haka bayan ni'ima ta Allah ya yi ka mutum da musulunci, yana fa daga cikin ni'ima babba da Allah subhanahu wata'ala ke wa ɗan adam ita ce ni'ima ta hankali. Saboda shi hankalin nan fa shine manatut taklif. Sai in akwai shi fa sannan sallah ma ta zama wajibi a kanka. In akwai shi ne azumi ya zama wa aikin haji. Da zaran aka rasa hankalin, to yanzu ko sallan nan a zo a yi ta ba wajibi ba ne a kanka, saboda ba ainihin wato hankali. Shi yasa za mu ga Allah ya kira shi da sunaye a Qur'ani mabambanta. Bayan al-aqlu akwai al-lubbu, jam'in sa shine al-albab, inna fi dhalika laayatin li ulil albab. Sannan akwai an-nuha, inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Sannan akwai al-hijr, duka yana daga cikin asma'ul aqal. Wan najdatu, ita kuma sadaukantaka, thiqatun nafsi, wato amintuwar rai, inda istishaliha, lokacin sakinta, ilal maut, zuwa ga abin da zai kai zuwa ga mutuwa. Haythu yuhmadu fi'luha, yayin da ake yaban da godiyan aikinta, duna khawfin, ba tare da tsoro ba. Annajida, ya zamanto kana iya sakin ranka a lokacin da yake waje ne na mutuwa, da in kai aiki a gurin za a yaba maka abin da kai, kuma ya zamanto baka jin tsoro. A cikin wa'annan guda biyu, kaga manzon Allah a matsayinsa na mutum yana yin fushi ko? Haka ne? Wannan fushin da yake yi ne kaga a Qur'ani Allah na lallashin annabi da kansa, sai ce wala yahzunka qawluhu, maganar su ya daina bakanta maka rai. Walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Allah ya ce wallahi mun san ƙirjinka yana kunci saboda abin da suke faɗa maka, baka jin daɗi. Amma tare da wannan fushin bai sa aiwa annabi abu hankalinsa ifita yayi magana ko aiki wanda bai san me yake yi ba, bai yiwa. Sannan kuma in an ce siqatun nafsi inda istisaliha ila mauti haythu yuhmadu fi'luha duna khawfin, babu wani dan adam da yake da aminci wajen ya saki ransa zuwa ga abin da yake yana da alaka da mutuwa, sannan kuma abin da zai yi Abin godiya ne, abin yabawa ba tare da jin tsoro ba kamar Annabi Muhammad. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama minhuma bil kamali. To wa'annan guda biyu manzo Allah ya kasance yana da cika alladhi la yujhal, wanda ba a jahiltar cikal kamalar annabi ta wa'annan fuskokun guda biyu. Qad hadara al mawaqif as-sa'ba, annabi ya halarci guraren da yake suna da wahala. Wa farral kumatu, wa'anda suke wato alkumatu, an gane? A idan suka ji wato a sauti na mutuwa, wal abtal da sadaukai gwaraza sun gudu anhu daga annabi sallallahu alaihi wasallama garra marratin ba sau ɗaya ba. Sadaukai waɗanda suke jarumai na gaske, to in suka ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan yana zuwa, guduwa suke. Amma wa huwa sabitun, shi kuma annabi yana tabbatacce, la yabrahu, baya gushewa, wa muqbilun, sannan fuskantar inda ake jin tsoro annabi yake, la mudbiru, annabi bai ji, la yudbiru, bai juya baya, bai juya baya, wala yazhazahu, bai ja, bai matsawa. Ba Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut ba, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, sai ce faman zuhziha, wanda aka matsar da shi. Wa ma shuja'un, babu wani sadauki gwarzo wanda wata mace ta haifa illa wa qad uhsiyat lahu farratun, face an taɓa ƙirga masa guduwa, wa hufizat anhu jawlatun, sannan an kiyaye yawo daga gare shi jaula, siwa ku in ba manzan Allah ba. Shine kadai sadaukin da tarihi kiyaye ba wani abu da ya taba taso annabi ya juya mai baya sallallahu alaihi wasallam, babu. حدثنا أبو علي الجباني فيما كتب لي حدثنا القاضي سراج حدثنا أبو محمد الأسيلي حدثنا أبو زيد الفقيه حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا بن بشار حدثنا غندر. Wannan miskinin nan tudun wada shine in an zo irin waɗannan sunayen sai tuntsire da dariya, sai ce ka doyo gundaru. An gane? To yadda shi ma yanzu in an karanta irin wannan sunayen yake dariya, bai san cewa asali wasu malaman ma ba ma Laraba ba ne, ajamawa ne kamar yadda kake, tashi suka yi karatu. Kamar balarabe ne shi ma ka ce mai haddasa ni Tanko, za ka ga tambayar ka me kuma Tanko, ko kuwa Tanko da Allah ba sunan Hausa ba, ka gani? Haddasana Shu'batu an Abi Ishaq sami al-Barra'a, ya ji Barra, wa sa'alahu rajul, wani mutum ya tambaye shi ya ce afarattum yawma Hunain an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, shin da gaske ne kun gudu ranan yaƙin Hunaini kun ƙyale manzon Allah? Qala sai ce lakin, qala sai ce lakin sai dai Rasulullahi lam yafir, da gaske ne mun gudu, amma wallahi manzon Allah bai gudu ba sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru a Hunaini? Ai Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin abin da ya faru a Hunaini. Kuma kafin ya ba da labarin abin da ya faru a Hunainin, sai da Allah madaukakin sarki ya wasu maganganu tukunna, sannan ya zo ya koro cewa to ga abin da ya faru a yaƙin Hunaini. Ina ba ta ran fahimta. Da wannan ne za ku fahimci cewa akwai aiki a gabanmu ba na wasa ba. Hunaini Allah subhanahu wata'ala da ya ba da labari, sai da tukunna ya ba su zaɓi, sannan ya ajiye musu abu guda takwas da abu guda uku, ya ce ba za su haɗu ba sai dai a ɗauki ukun ko takwas ɗin. Farko Allah ya fara ce musu ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a, kar ku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku a matsayin masoya. In istahabbul kufra ala al-imani, mataƙar sun nuna sun fi son kafirci akan imani. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya kama wani makiyin addini irke daga cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, wannan yana cikin azzalimi. Sai ya ce qul in kana aba'ukum, kace in iyayenku su ne na farko ko? Me yasa aka fara da iyaye? Saboda duk yana son babansa su na girmamawa, sai aka fara da ɗan.
Sai aka ce wa abna'ukum, da 'ya'yanku, saboda shi kuma ɗa iyaye suna son 'ya'yansu so na tausayi. Sai aka biyo da su. Sannan wa ikhwanukum, da 'yan uwanku, sannan wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku. Kaga waɗannan biyar ɗin duk suna da alaƙa da kai ne. Sannan wa amwalun niqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tattara. Sannan wa tijaratin takshawna kasada, da kasuwancin da kuke ganin idan kuka ce za ku yi addini kasuwancin zai rushe. Wa masakinu tardawnaha, da gidajen zama wanda kuka gina su, kuka sa masa kayan alatu, kuka ƙawata su, kuka yadda da su. Allah sai ya ce ahabba ilaikum minallahi, kun fi son sa akan Allah, wa rasulihi, kun fi son sa akan manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, sannan kun fi son su akan ku tashi ku yi jihadi dan ku yada addinin Allah. Allah sai ya ce to in amsa ku kun fi son su, eh to fatarabbasu, ku jira. Wannan fatarabbasu ta hadidi Allah ke, ba ana nufin ka je ka jira din ba ne. A akwai lokacin da wani zai yi laifi yaro a tare a ce wani dan Allah kai haƙuri, ka ci ka rantse da Allah in sama da ƙasa za ta haɗu sai ka buga. Ana nan zaune sai ga wani ya taso yaron gaba, yana zuwa sai ka ga nan ɗinsa kawai ya girman cinyaka, sai ya ajiye warin, sai ce wani eh to dan Allah gashi ka bugai, sai ma ya haɗa ka da Allah. Ka san wanda ya tsaya gaban ka ga nan ɗin shi kawai ya cinye ka, ya ce wani dan Allah gashi ka taɓa shi. Ka sani ayi jan kunne ko? To shine fatarabbasu, ku je ku jira hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarin sa, wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Sai Allah ya ce musu laqad nasarakum Allahu fi mawatin katira, ai Allah ya taimake ku a gurare da yawa. Saboda duk abin da zaka yi in ka samu, kakka taɓa ɗauka kana da wani abu a ciki, ka ɗauka Allah shi ke da komai. Shi yasa ice wa man nasru, ba wata nasara da zaka samu in ka tunkara abu sai daga wajen Allah take zuwa. To shi yasa nan wajen Allah sai ya ce musu laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasira, ai Allah ya taimake ku a gurare da yawa. Sai ya ce wa yawma Hunaini, haka ma ranar Hunaini ya kawo muku taimako, amma ku tuna ranar Hunaini idh a'jabatkum kasratukum, lokacin da yawan ku ibirge ku ya baku mamaki. Ku duba fa ku gani fa, ba fa sata kayan jama'a suka yi ba fa, ba wani abu suka yi ba. Bayan an yi fatahu Makka ne, dama daga nan ne Allah ya ce wa annabi wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi. To lokacin da mutane suka dinga shigowa addini jama'a jama'a, to sai zaman to yanzu da za a tafi yaƙin Hunaini an tara adadi na musulmi da isti'idadi na makami wanda ba a taɓa tarawa ba. To wannan yawan da al'ummar musulmi ta ga tana da shi, sai yawan ibirge su, sai suke ganin yau ko dan yawan kawai aikin da suka tunkara yau sai an samu nasara. To ita ce matsalar da ta faru a ranan, wa'anda ba su saba gudu cikin sahabbai ba a wajen yaƙi, wallahi a ranar sai da suka gudu. Dan Allah ce muku da muke, Allah ya raga mana tsakaninku da Allah, idan wannan al'ummar annabi yana cikinta, shine imaminta, shine jagoranta, shine limami, wa'annan su ne mamu, shi zai ɗago daga sallah ya ce sami Allahu liman hamidahu, su ce rabbana, amma saboda kawai alfahari da yawa Allah ya jarrabe su da karewa. Dan Allah mu duba mu gani yau karan tsaye da ake yanzu, ko bala'in yan TikTok ɗin nan kaɗai, in ka ɗauko mutum 10 daga cikinsu, dan Allah ko su kaɗai bai cancanci Allah ya mana bala'in nan a Najeriya ba. Ai kwanan na ai san kuna ta ganin abin da ake ta magana, update update, ko malam Shanono an yi an yi update, an yi update, ba ka ake ta magana ba kwanan nan? Eh, abinda bai ma cika faruwa ba ga al'ummar da ba ta musulmi sai gashi an zo yana ta faruwa a cikin update update. Wannan kaza an ce an fitar da bidiyon ta tsirara, wannan ma an fitar da me, haka ake ta yi ko musulmi eh
Ba sa nadama.
Ka gani? Sanda kake jan hankalinsu kana musu wa'azi da nasiha, irin waɗannan ababen ba daidai ba ne. Ana gana ta kiraye-kiraye cewa a kulle TikTok ɗin ko? A ya rage wa mutane. Duk ita harkar social media nan abu ne, wuka ce take da baki biyu. Ya danganci me za ka sara. In ka sari abin ƙwarai, shikenan. Dama Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum." Allah sai ya jarrabe ku da wani abu na farauta wanda hannunku za ta samu da kuma mashinku. Wancan lokacin da Allah ya ce zai musu jarrabawa, abin farauta ne da ya halatta kai farauta, sai ka shigo harami ka ga barewa, ka ga su gada, kana ji kana kallo, ga kaga su, ba abin da za ka yi masa saboda Allah ya ce karayi. Shi yasa ya ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum wa liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Dan Allah ya san waye zai ji tsoron sa a ɓoye. Shi yasa zaka zo ga su kana kallo a harami, amma an ce kada ka yi, ba za ka yi ba, shikenan. To ita ma salulan nan haka take hannunmu. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Amma dai Allah ya tsare ka kana musulmi wajen faɗawa mutuncin wani musulmi. To kun ga Allah sai ya ce: "Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratkum falam tughna ankum shay'an." Allah ya ce: "Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat." Wala ƙasa sai da ta muku kunci duk da faɗin da take da shi. Sannan Allah ya ce: "Summa wallaytum mudbirin." Sannan kuka juya baya kuka gudu a wajen yaƙi fa. Sannan Allah ya ce: "Summa anzalallahu sakinatahu." Sannan Allah ya saukar da natsuwarsa, sai ya ce ala rasulihi, akan manzansa, wa alal mu'minina, sannan ga mu'minin. Sannan wa anzala junudan lam tarauha, ya saukar da wata rinduna da ku ba ku maganta ba. Wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Sannan Allah ya azabtar da kafirai, wannan shine sakamakon kafirai. To shine kun ga da aka ce: "Afarattum yawma Hunainin?" Shin kun gudu ranar Hunaini? An Rasulullahi, kun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ya ce: Walakin, sai dai Rasulullahi lam yafirra. Ko da mu muka gudu, amma manzon Allah bai gudu ba. Thumma qala, sannan sai ya ce: "Laqad ra'aytuhu, wallahi na ga manzon Allah ala baglatihi albayda, akan wato taguwarsa bayda, wa Abu Sufyan akhidhun bil jami'a." Abu Sufyan ya musulunta lokacin, shi ke riƙe da linzamin taguwar manzon Allah. Abu Sufyan wanda wannan 'yan shi'an suke zagi. Ƙarshe fa idanunsa fa a wajen yaƙin musulunci ƙarshen rayuwarsa ya rasa su ba bayan ya shigo addinin musulunci. In ka ce ya yi ba daidai ba, ai kai baka kai annabin da ya rayu da shi ba. Amma ran da annabin ya shiga garin Makka mai ya ce? "Izhabu fa antum mutlaqa." Ku tafi yau kuwa an sake shi. Sannan ya ayyana ya ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya yi me? Ya tsira. Haka ya ainihin wato faɗa. Ga hadisi dogo nan cikin Bukhari dangane da abin da ya shafi a maganan Abu Sufyan, hadisin Hiraqal, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Sufyan lokacin ya ainihin wato shiga musulunci, abin da ya faru kenan. To don haka sai ya ce wan nabiyyu ya ƙulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Abu Sufyan ke janye da linzami, ya ƙulu, yana cewa: "Anan nabiyyu la kadhib, ni ne annabi ba ƙarya ba." Wa zada ghairuhu, wasu daga cikin marwaita sun ƙara, idan annabi ya ce "Anan nabiyyu la kadhib", sai ce "Ana ibn Abdul Muttalib." Lokacin da ake gudu, an gudu, amma haka manzon Allah ya daga yake cewa: "Anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Ƙila, aka ce: "Fama ru'ya yawma idin ahadun", ba a taba gani ba a wannan ranan wani mutum kana ashadda minhu, wanda ya kai manzon Allah tsananin jarumta. Wa qala ghayruhu, wani daga cikin sa ya faɗa ya ce: "Nazala an-nabiyyu an baglatihi", annabi ya sauka daga kan taguwarsa. Wa zakara Muslim anil Abbasi, Muslim ya ambata daga Abbas qala yake: "Falamma altaqa almuslimuna wal kuffaru", lokacin da musulmai da kafirai suka haɗu, wallal muslimina mudbirina, musulmai suka juya baya.
Fatafika Rasulullahi, sai manzon Allah itashi, yurkidu baglatahu, yana zunguri, yana shurin taguwarsa. An san shuri ai, wanda suka san yadda ake hawa jaki ko doki sun san yadda ake sa kafa ana zungurin dabba ta nan gefen da nan gefen dan ta ƙara sauri. Na hawal kufari, amma da yana zaburarta dan ta ƙara gudu, annabi yana dimfara ɓangaren kafare. Yace wa ana akhidun bil jami'a, ni kuma ina riƙe da linzamin ita dabba ɗin, a kuffuha, ni nake ƙoƙarin kame ta, iradata Allah tusri'a, saboda tana nufin ita kanta taguwan za ta yi saurin da ya wuce gona da iri, saboda annabi yana zungurarta. A lokacin fa da ake guduwa, annabi yana zaburar abin hawa. Yasa malam da kun samu shugabanni jagorori, ko da sunan malamai ne matsorata, ko shikenan matsala ta faru. Sai ga an shiga firgici, maimakon malami da ya kamata ya fi kowa sabati sanda fitina za ta taso, shi ma sai a zo a same, sai a samu a firgice yake. To malami ya firgice, ina kuma jama'a da yake? Kaga sai da hali. In kana so ka gane haka, wayannan yan bindigan da ka kalla yanzu, wani ko bacci yake yi, da an bugo mai waya aka wani ya ce to ni ne dan bindigawa ne a karama kalla, wanda ke so ya magana da kai a turji ne, wallahi nan nan ga mutum ya fara inna lillahi wa inna ilaihi, wani gani yake shikenan, kamar tun da wani ya bugo mai fa daga nan faran shi fita ne, saboda Allah fa. Sannan wa Abu Sufyan akhidun bi rikabihi, Abu Sufyan yana riƙe da ainihin wato abin da ya shafi sirjin wannan wato taguwa din. Thumma nada, sannan sai ya kira ya ce ya lil muslimina, ya ku musulmai. Alhadisa, hadisin yana da tsawo. Wakila an ce kana Rasulullahi idza gadiba, manzo Allah ya kasance idan yi fushi, wala yagdabu illa lillahi, manzo Allah ba zai taba yin fushi ba in ba dan Allah ba. Ko kuma ku duba ku gani, duk fushin mai yanzu galibi kuɗin man fetur an ƙara, ko ba haka ba ne? A yanzu ba gashi nan kuna kallo ana yin wasu abubuwa, duk da wani lokaci mutanenmu suna motsa an yi wani abu, amma in za mu yi adalci mun san cewa fushin da muke yi galibi akan harkar mu ta rayuwar duniya da ta da ƙura akan ta, wallahi ya fi fushin da muke akan harkar addini. Haka ne? Haka ne. Shi yasa al'amura suka bi suka rikice. Lam yaqum li ghadabihi shay'un, wato lam yaqum li ghadabihi shay'un, sannan annabi bai taɓa ainihin wato ɗaukan wani mataki ba saboda fushinsa akan wani abu. Wa qala Ibn Umar, Ibn Umar ya faɗa ya ce ma ra'aitu ashja, ban taɓa ganin mafi sadaukantaka ba, wala anjada, sannan mafi baiwa da sadaukantaka, wala ajwa da mafi kyauta, wala arda mafi yadda min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama akan manzan Allah. Wa qala Ali, Sayyidina Ali yake cewa idza kunna, inna kunna, mu mun kasance, idan hamiyal ba'su, idan yaƙi yayi mugun tsanani, ko wayarwa arwaito ishtaddal ba'su, wannan hamiya in yi zafi, wannan in yi tsanani, wa hamarratil hadaqu, sannan idanu ta ja, ittaqaina bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu kanmu mukan dawo murabi ba manzon Allah, muna neman kariya da shi. Ka ko ga a ce maka abin da zai bala'i yi bala'i, a ce maka irin su ga danga kusar yaƙi, sai da na Ali sun dawo bayan annabi ana neman kariya da shi. Kai ko ka san sai da hali. Fama yakunu ahadun, babu wani mutum da zai kasance aqraba ila al-adwi minhu, wanda zai zamanto kusa da makiya kamar manzon Allah. Yace wala qad ra'aytuni, na ganni yawma Badrin, ranan yaƙin Badr, wa nahnu naluzu bin nabi sallallahu alaihi wasallama, muna neman kariya da annabi, wa huwa aqrabuna ila al-adu, alhalin annabi ya ma fi mu kusa da makiyan. Kana min ashaddin nas yawma idhin ba'san, annabi ya fi kowa tsananin yaki a wannan ranan. Wakila an faɗa, shi yasa in mutum Allah ya kai shi akwai ziyara ta ibada a Madina da Makka sai ka ji, akwai kuma ziyara ta tarihi. Domin wajen Badar ɗin nan Yawwa, mun je mun taka gurin kafar inda manzon Allah ya taka. Har yanzu yanayin gurin inda aka yi yaƙin Badar yana nan yadda yake. Da dabinan, da ramin, da rijiyar, har da dutsen inda aka ce mana nan ne mala'iku suka sauka ranar yaƙin Badar, sai da aka nuna mana. Yawwa, to Tabuka ne in Allah ya da muna dan duk za mu dinga zazzaga muna ɗauko muku rahoto.
Insha Allah, mun shaida mun gani.
Wanda bai je ba Allah ya bashi ikon ya je. Ka gani? To shi daɗin irin wannan gurin, ka taka guri, ƙafa kana takawa, eh? Ka taka guri, kana taka ƙafa, kana jin cewa nan gurin da ka taka kana da tabbas manzo Allah ya taka gurin. Sallallahu alaihi wasallama. Wa an Anas yake cewa kana nabiyyu ahsanan nasi, annabi ya kasance mafi kyawun mutane. Ko? Ittifaqan. Ko Annabi Yusuf da ya ce ya gan shi a sama an ba shi rabin kyan mutanen duniya. Ai kun ga ba za a yi muƙarana kyan Annabi Yusuf ba da kyan manzon Allah. Shattana baina sara wa surayya. Amma in kana so ka gane haka, yanzu ka duba Annabi Yusuf da Allah Maɗaukakin sarki ya koro cewa a matan gari suna cewa imratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Allah ya ce falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji labarin da suke yadawa akan sanda take wa Annabi Yusuf, arsalat ilaihinna wa atat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat tukhruj alaihinna. Bayan da ta shirya liyafa aka ajiye kowane wajen cin abinci da ƴar wuƙa haka, ta ce musu fito, ɗan gitta ta gabansu. Falamma ra'aynahu, sanda suka gan shi, akbarnahu, suka girmama shi, wa qatta'ana aydiyahunna, suka dinga yanka hannayensu, kulna suka ce hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, ma hadha bashar in hadha illa malakun kari. Wannan fa ba mutum ba ne, mala'ika ne, kuma ko a cikin mala'ikun ma manya ba. To lokacin ne tace qalat fa zalikunna alladhi lumtunni fihi, ku yau kuka taba ganin shi kawai, kuma ba na wuni ba ko a'a gittawa kawai ta gaban ku, amma kun rude kun kama yayyanka hannayenku, ni kuma fa da shi nake rayuwa a gida ɗaya, amma kun zo kuna ta ba da labari kuna cewa imratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafa hubba. To inda a ce su suke rayuwa da shi kamar yadda take rayuwa da shi ba, da za a yi? To lokacin ne ta ce wala qad rawattuhu an nafsihi, wala da gaske ne labarin da kuka ji ni na neme shi, amma fasta a sama sai ya saba mu. Sannan wala in lam yaf'al ma amuruhu, wala in bai aikata abin da nake bashi umarni ba, la yasjunanna wala yakuna min as-sagiri. To lokacin ne shi kuma maimakon ki nemi wata mafita sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya. Wallahi shi yasa muke ce mutane duk yadda kuka yi ma Allah mu'amala, akwai lokacin da in Allah ya ga dama sai muku mu'amala haka. Da ya ce kurkuku yake so ije, wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa fastajaba lahu rabbuhu. Shi ma Allah sai amsa addu'an fasarafa sai tura shi kurkuku. Yake da in da a tsaya addu'a da gaske a roƙi Allah a kyautata ma Allah zato akwai mafita a ƙasar ayi, Allah zai kawo. Amma in aka yi ma Allah mu'amala ba mafita, to shi ma Allah sai ya ɗauka ba mafita, sai ƙyale mutane haka, sai a ci gaba da tafiya haka, a ci gaba da tukin tsiya a gangara. Ka san wanda ya iya keke, ya san gangara, ya san tuƙin tsaye, shi zai gane abin da aka faɗa. Ko ka gani? To wannan kyan da Annabi Yusuf yake da shi, kaga ba za ka haɗa shi da, amma ya aka yi in an ga Annabi Yusuf ake samun matsala, ya aka yi in an ga manzon Allah ba a samun mai, ba a samun matsala. Ta yaya? Daga nan za ka gane kwarjinin ba ɗaya ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cirewa annabi wannan, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ko? To da haka sai ya zamanto yake cewa a Ahsan shine kana nabiyyu ahsanan nasi, sannan wa ajwadan nasi, shine mafi kyautar mutane, sannan wa ashja'an nasi, shine mafi sadaukantakar mutane. Shi yasa muka faɗa muku tikrarin wa miraran cewa shi fa Allah da yake ya san wa ya aji. Kun ga wajen kyau, ai Hassan bin Sabit yake faɗa cewa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u wa ahsanu minka, in dai dan adam ne a duniya mafi kyan ka lam tara qattu aini, ni dai ido na bata taba gani ba. Wa ajmalu minka, mafi jamala ka lam talid nisa'u, wata mace a duniya bata taba da haifar da mafi jamala kamar manzon Allah ba. Sai ta ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, sai ya ce an halicce ka an kuɓutar da kai daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamar fa sai da annabi ya faɗa ma Allah ga yadda yake so Allah ya halicce shi, sannan Allah ya yi shi haka. Kago ga magana ta ƙare ai. Eh, sannan wa ashja'an nasi, annabi ya fi kowa sadaukantaka. Sai muka ce shi yasa za ku ga a Qur'ani sai Allah bai tsaya yana wa mutane bayani ba a so annabi kawai, sai ce abu annabi. Saboda ita ɗabi'ar mutane in kana mu'amala da su akwai qualities ɗin da zaka haɗa, ba ma sai an ce su so ka ba. Allah ya sa ana fahimta. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah bai ce wa iyaye ‘ya'ya su so iyayensu ko iyaye su sowa, saboda wannan a ɗabi'a dama yake. Ko kuwa baka buƙatar wai babanka wai sai an ce maka wai ga aya ko hadisi da ta ce a yi me, amma maganan biyayya gare su da ihsani akwai ko babu? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, amma bai ce wa bil walidaini ahibbuhuma ba, ku so su. To idan mamakka da babanka ba su buƙatar sai an ce ka so su, ka kusan ba za ka yi muƙaranan babanka da mamaka da manzan Allah ba. Saboda yadda ya faɗa cewa a hasanan nasi wa ajwadan nasi wa ajwad wa ashda'an nasi, to dukkan kwalitin ba kyauta ma, ba jarumtaka ma, ba kyau ba, haƙuri da gaskiya da amana da tausayi da duk abin da za ka faɗa na wani ɗan adam a doron duniya, ka san ba wanda za ka haɗa shi ya zama ka faɗa da ka faɗa na manzan Allah ko? To tunda Allah ya san zubi da diri da iwa annabi, da kana rayuwa da shi ranar farko in za ka haɗu da shi, mu'amalar da zai maka sai ka ji cewa wannan mutumin ya kamata a so shi. To sai Allah bai tsaya cewa a so annabi kawai, sai ce abu manzan Allah, sai ce a bi shi. To wajen wasu bin annabin ne yanzu ake samun matsala da su, ko? Sai ya ce laqad fazi'a ahlul Madinati, mutanen Madina sun firgita lailatan wani dare, fantalaqa nasu, mutane suka tashi qibala sauti, ta ɓangaren sautin da aka jiwo motsi. Kaman a ce maka yanzu cikin abin da ke firgita mutane a ji alaman karan kaman bam ya fashi a wani guri. Fatalaqahum rasulullahi raji'an, sai manzon Allah ya haɗu da su yana mai dawowa, qad sabaqahum ila sauti. Lokacin da mutane ke fita su je su ga wai to me ma ya faru, shi ga manzon Allah har an haɗu da shi, shi kuma yana dawowa. Har ya je shi ya riga kowa ya gama ganin me ya faru a gurin, sanda za a fita a ji a ga me ke faruwa, shi yana dawowa ne. Wa qad istabra'a al-khabara haqiqa, wato a ya san labari na haƙiƙa ala farasin, wato akan a doki li Abi Talha, ga Abi Talha. Mutane sun ya shi annabi ya riga ya san labarin haƙiƙanin me ya faru lokacin yana dawa akan doki li Abi Talha uriyun, dokin tsirara yake ko sirri babu. Saboda haka abin yana faruwa annabi ya hau doki, dokin ko sirri babu, ya riga ya je. Saboda ka san da mutane za su tashi su ga mai je su ji annabi ana haɗuwa da shi, wasaifu fi unqihi, ya hau doki ba sirri yana dawa, sannan ga kuma takobi rataye a wuyansa. Wa huwa yaqulu, annabi yana ce masa lan tura'u, kakku firgita, kakku firgita, ba komai, sallallahu alaihi wasallam. To kaga shugaba irin wannan, yanzu wannan bala'i zai faru, Shi haya ya tare bala'in kafin ma kusan mai ke faruwa. Eh, yanzu galibi sai dai a zo a yi ta mutane ƙaryace ƙaryace. Eh, a zo ana faɗan labari a gidan rediyo da tibin da kai kana ji ka san shafa labari shuni ne. Eh, kaga ai sai da hali. Saboda haka wannan shine. Wa qala Imran bin Husayn yake cewa malaki Rasulullahi katibatan, manzo Allah bai taba haɗuwa da wata rindina ba illa kana awwala man yadribu, face shine farkon wanda zai fara duka. Walamma ra'ahu Ubay bin Khalaf yawma Uhud, yayin da Ubay bin Khalaf ya ga annabi ranan Uhud, huwa yaqulu, yana cewa aina Muhammadu, ina Muhammad yake? La najautu in naja, babu tsira idan ya tsira. Wa qad kana yaqulu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam hina iftada yawma Badrin indi farasun, ya kasance yana faɗa ga annabi ya bayar da fansa cewa ranar yaƙin Badar ya ce indi farasun, ni ina da wani doki, a alifuha, ina ciyar da ita kulla yaumin, kowane yini ina ciyar da ita faraqan dami na abinci, min durratin, na ainihin wato dawa ko wani abu da yake kama da wannan. Aqtuluka alaiha, ma'ana ya ɗauki doki wanda dokin ya kiwata shi kullum dami ɗaya ake ciyar da shi na hatsi, sannan ya bayar da ita fansa, ya ce aqtuluka alaiha, wannan dokin da ita zan yi amfani in kashe ka a kanta. Faƙala lahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce aqtuluka insha Allah. To ni kuma in Allah da tunda ka furta cewa kana ganin ka kiwata doki ƙosashe da shi zaka amfani in yaƙi ya toka kashe ni, annabi ce sai na kashe ka. Falamma ra'ahu yawma Uhud, lokacin da ya gan shi ranan Uhudu, shadda Ubayyu ala farasihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Ubayy izaburu wa annabi akan wannan dokin nasa. Fa ataradahu rijalun, sai wasu mazaje suka bijiro masa, suka gitto masa, minal muslimin, daga cikin musulmi. Tunda dama ya zo yaƙin da alwashi da sunan cewa ya kiwata doki na musamman ƙosashe, kuma manufarsa shine ya kashe annabi. To da aka zo Badar ko Uhud, iga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fuskanto annabi. Su kuma sahabbai suna ganin ya taso annabi, sai suka taso. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce hakaza, ay kallu tariqahu, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Wa tanawala al-harabata, sai annabi ya ce a miƙo masa ƙaramar sanda min al-Harith bin Sama bin Simmata, daga Harith bin Simmata akwai wata ƙaramar sanda a hannun wannan sabi, sai annabi ya ce ba ni. Kun ga shi yana kan doki da isti'idadi, tattari na cewa zai zo sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da manzon Allah ya ce a miƙo mar wannan sandar, ana miƙo mai ita, fantaqada biha intiqadan, ko fantafada biha intifadan, sai annabi ya karkada wannan sandan. Ta tatayaru anhu tatayur mai ash-sha'ra'i, sai wannan sai sahabbai suka dan matsa irin matsa wannan na ash-sha'ra'i. Nan ash-sha'ra'i ba yana nufin ainihin wato mawaka ba ne. Asali ana ce ma abun bobuwa da Hausa. An gane? Me bobuwa? Irin wato kudan da ke cizon raƙumi, wanda yake hana shi sakat in ya cije shi raƙumin ya girgiza a jikin shi, shine as-sa'ra'i. Ash-sha'ra'i ba shu'ara'i, wancan mawaka ne, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna ko. To shikenan tatayaru, sai suka matsa anhu daga annabi, tatayur sha'ara'i, irin matsa wannan na wato bobuwa, wani ƙuda ne wanda yake cizon raƙumi ya zamanto ya girgiza ko ina. An zaharul ba'iri, a bayan raƙumi, idan tafada, idan raƙumin ya ainihin wato girgiza. Sun mastaqbalahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzon Allah ya fuskance shi. Ba yanzu ya taso ba? Dama ya zo da niyyar cewa sai ya kashe manzon Allah, sahabbai sun taso dan su ba annabi kare, annabi ya ce matsa. Yana karɓar sandan ya girgiza ta, sahabbai suka matsa. Fata'anahu fi unqihi ta'anatan, sai annabi ya soke shi da wannan sandan a wuyansa, ko tada'a da'a Sai zamanto sai i matsa baya minha daga wannan sukan an farsihi daga ainihin wato dokinsa, sai gashi yana jin mai miraran wani irin ɗaci daga lokacin da annabi ya soke shi da wannan sanda. Waƙila an ce bal kasara dila, annabi ya karya haƙarƙarinsa da ya soke shi da wannan sandan min adla'ihi. Faraja'a ila quraishin yaqulu, sai ya koma yana cewa an quraishawa qatalani Muhammadu, annabi Muhammad ya kashe ni, wa huwa yaquluna wa hum yaquluna, suna cewa la ba'asa alayka. To mu kana cewa ya kashe ka, to amma ba komai a jikinka ba. An fahimta ne? Sanda ce kuma sukarsa aka yi da ita. Daga nan ya fara jin wani irin bala'in ɗaci, ko ya ce kai yana jin haƙarƙarinsa ya kare. Ka zo ga bala'i a jikinka kana cewa ga bala'i, waɗanda ke tare da kai sai to ai mu ba ga komai bai shi, amma shi ya san abin da yake ji. To faƙala lokacin sai ya ce musu lauka na babi, wallahi abin da ya kasance tare da ni bi jami'un nasi, abin da nake ji tare da ni na azaba, da za a raba shi ga mutane laqatalahum, wallahi da ragowar mutanen duniya ba za su iya mutuwa bala'in da nake ji. Alaysa qad qala, ashe da ma annabi ba ya faɗa mun ba lokacin da nace sai na kashe shi, ya ce ana aqtuluka, wallahi ni ma zan kashe ka insha Allah. Yace wallahi law basaqa alayya, ya ce to tunda annabi ko ya faɗa ya ce sai ya kashe ni a ranan da tofi manzon Allah zai laqatalani, to wallahi tofin ya isa ya kashe ni, saboda sun san manzon Allah ya faɗa ba ƙarya yake ba, sai abu ya tabbata. Famata bi sarifa, sai ya mutu a sarifa fi qufulihim ila Makka, lokacin da suke dawowa daga garin za su dawo Makka bayan an gama Badar. Daga wannan sukar da annabi ya mini sanda kafin a dawo a hanya ya mutu. Amma kun ji yana cewa yana jin bala'in da wallahi da za a raba ma raguwar mutane kowa isa ya mutu saboda bala'in da yake ji. Saboda ba suka bace mujarrada kawai. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. An fahimta yi. To wannan duka dai yana daga ciki. Da haka Allah ya ba mu shugabanni gwaraza jajirtattu marasa tsoro. Wanda za magana ta ƙarshe, Malam Ali yana nuna mun cewa lokaci yayi. 38 ne muka yi ko? 39 ko? Magana ta ƙarshe da zan yi, zan rufe da maganganu guda biyu, tunda muna karanta littafin nan ne Ashifa, kuma yana da alaƙa da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Magana guda biyu. Magana ta farko ita ce maganar da Baba Impossible yayi kwanan nan, wacce maganar nan ta tashi ƙura. Maganar ta kuta ko? Su Freedom su suka sanya kanun labarai ko ake cewa ko? Ta yadda wanda duk ya saurari farkon bai koma ya haƙuri ya saurari minti 8 ɗin ba cikakke zuwa 9. To da ka fara saurare ba za ma ka iya ƙarasa ba, za ka kashe. Dan za ka ji yana cewa a ciki in mutum ya hau dutsen Takutaha, goron dutse ko, a ranar Takutaha za a ba shi ladan ko aikin hajji da umara ne, kamar wanda ya hau dutsen Arfa ko. To ni da aka turo min sai na zauna sai na saurara duka. To kun san mu muna da ka'ida, ko mun saba da kai a aƙida da fahimta bai sa mu ƙi maka adalci. Saboda ka'ida ce ta Allah ta wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa kullum muke faɗa muke cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilal awsafi. Allah ka tsare mu daga kusumar da tasuddu an babal insafi, wacce za ta toshe mu daga babi na muƙima wani adalci, sannan Allah ka tsare mu daga husumar da za ta sa mu fita daga ɗabi'u waɗanda suke kyawawa. To khulasatul qawli ko khulasatul qawli na maganganunsa da na saurara duka, in ka koma ka saurara a tsanake zaka fahimci yana hikaito ababan da ake a da. Ana cewa in kai kaza kana da abu kaza. Dan wannan ya saurara a ciki har yana hikaito da cewa da an ce a Kano za a yi Makka ko da Madina ne, wai annabi ya zo yana sallah sai wata kari wata gita ko da menene menene. Kun san da ana wannan tarihin ko?
So in ka koma ka saurari bayanin, yana haikaito ababen da ake yi a da a ƙasan nan a matsayin addini ne. Sannan ya faɗi khulasatul qawli cewa wa'annan ababen da ake duk ba daidai ba ne, sun saba ma addini. In kana so ka gane haka, magana ta ƙarshe da yayi, maganan maulidi da ya kawo bambanci tsakanin maulidi a da da yanzu. Wannan mu dama kowa ya san matsayin mu a wajen me, a wajen maulidi. An fahimta yi? Ya faɗi cewa maulidin da ake na zagaye ba addini ba ne, kuma ya ce ba a nuna musu wa maulidi tunda suna da alaƙa da shi. Ko kuwa in ka koma ka saurara za ka ji haka ya faɗa. Saboda haka ya faɗi cewa ba za a nuna musu maulidi ba, amma wannan zagayen da ake yanzu, kai ka san cewa ba sai an faɗa maka ba yadda suke ɗibo mata tsakanin ku. Ya faɗa, ya kawo irin yadda za a ce wane wane manzan Allah, inyamuran annabi, duk ya ba da misalai. To haka mu ba ma muna ba maulidin kariya ba ne, don kowa san matsayin mu, amma magana muke ta adalci. Shi ma daga ƙarshe ya faɗa, ya ce wannan tsarin da ake da shi a da, abin da aka sani in watan Rabi'in al-Awwal ya zo, 12 ga wata, a taru a karanta mutane tarihin annabi, a karanta Alburda da Ishiriniya da Suba da Masi da ɗan ɗarani, a watsi, ba yawo ake yi ba. Amma yanzu dan Allah, irin raye-raye na rashin mutunci da ake akan titi da sunan manzon Allah, dan Allah yanzu wannan sai an faɗa maka an ce bai dace da addinin manzon Allah ba? Eh, akwai fa wanda yanzu na gani a nan fa cewa in kana so ka more kawai ka shiga faira kawai. Haka ya ce.
Amma banda masu
Ya ce ba ashe ka gan shi, ya ce wanda masu gajeren shi ya ce hannunan ƴan mata ya taɓa a ranar, saboda haka an yafe mai. Eh, haka ya faɗa. So wannan shine ɓangare ɗaya. Saboda haka wanda suke so su koma su saurari jawabin kuma su saurara da buɗaɗɗiyar zuciya, in Allah ya da yadda na yi bayanin na haka za su samu. Magana ta ƙarshe da zan yi, rigimar da ta taso kwanan nan ta maganar mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Na san kun san ana ta hayaniya a jikin kafet ɗinsa, ko an rubuta Muhammadu Sanusi na biyu ba, ko Khalifa Muhammadu ko? To ni dai ban gani ba, na ga dai ana ta hayaniya. To shi ya fito ya yi bayanin da shi zai yi wanda yake ganin yana da alaƙa da ilimi. Daga nan za ku fahimci abin da na daɗe ina faɗa wa mutane. An gane? Me nake faɗa wa mutane? Ina ce musu kullum, idan an ce muku abu yana da alaƙa da manzon Allah, sawa'un ta fuskar magana ko ta aiki, dole mutane su yi taka tsantsan da shi. An gane? Na sha faɗa nake cewa ƙasan nan an riga an gina wa mutane ganin girman duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah. Mutum ne zai taso izo gurinku ya ce shi sharifi ne, sharifi da ma'anan jikan ma'aiki ko? Kuma ta bayyana an gane cewa ƙarya yake, amma wallahi saboda ya jingina kansa ga annabi ba a iya wulaƙanta shi. Saboda ganin girman wa? Saboda ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka zantuka na a wannan ba za su wuce ɗaya zuwa uku ba. Abu da farko, kamar yadda Bahaushe ya faɗa ya ce ana barin halal dan wa? Dan kunya. Yanzu misali, ai kun ga a wajen aure Allah madaukakin sarki da ya kawo inda ba za a aura ba, cewa wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ya'ya na tsatsan ku su ne matan suke haramun ne gare ku. To yanzu idan mahaifinka kaga in ya auri mace ita haramun ce, in ya sake ta kai kana ɗaka aura ko? To amma idan wan babanka ne ko ƙanin babanka ba, ya inganta? To amma dan Allah idan auren zai zo ya kawo ta da hatsaniya da rigima a dangi, da Allah me ya kamata yi? Sai a haƙura.
Saboda sai ta zo da matsa, sai a ce to duk yadda aka yi, billahi allazi yana neman ta. Sai ga tashi me yanzu ƙani ya saki mata, wa ya aura, kowa ya saki mata ƙani ya aura, dan Allah ba halal ba ne a shari'a? To amma idan zai kawo matsala a dangi, dangi su daga wannan auren komai ya watse, dan Allah me ya kamata a yi? Sai a haƙura. To wannan shine Bahaushe yake cewa ana barin halako me. To koda a musulunci nan ne ƙasar fa za ka samu akwai wanda fa can wasu shekaru irin an yi karatu a kulliya an rabu, to sun haɗu ana tattaunawa ɗalibai, ana tambaya aina fulan, ai fulan zahaba ila kaza wa intaqala ila kaza, aina fulan, ai fuhalin. Shikenan sai shi mai tambayan ya zo yana tambayan aina Muhammad, shi kuma wani yana gefe kawai ba ruwan shi, tunda aka ce aina Muhammad sai ce sallallahu alaihi wasallam. To koma dai wani Muhammadu ne, to tsira da amincin Allah, tunda dai an kira sunan manzon Allah, to tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba ruwan shi. So mu shawarar da muke bayarwa da sarki da ire-irensa, ko da abu ya halatta a shari'anci, amma in yana da alaƙa da haƙƙin annabi zai kawo matsala, to a haƙura da halal ɗin, kiyaye haƙƙin annabi ya fi zama wajibi sama da wannan halal ɗin. Da wannan ne nake jan hankali duk wani a ƙasan nan, sawa'un yana ɓangaren izala ne ko ɓangaren ɗariƙa ne, duk wata magana da wani zai wacce ta shafi janibin manzon Allah ko aiki, to kafin ka furta maganan ko ka yi aiki, to ka tsaya ka ga me ya kamata ka yi na aiki, me ya kamata ka furta, kuma me zai jawo. Akwai matsalar da take ta karatu ce ɗalibai ta shafa, akwai matsalar da take ta gama garin mutane ne, ba za su iya fahimtar matsala ba yadda take. To don Allah abin da zai kawo ruɗani, wataƙila wannan ruɗanin izo abin ma da ba a furta ba a haƙƙin annabi, kai ka zama kai ne dalilin da zai sa a faɗi wata magana mara kyau a haƙƙin annabi. To don Allah a yi ƙoƙari ya zamanto ana kiyayewa. Kuma wannan in mun faɗa ba maganan wata ƙungiya ko wani, wannan muna maganan kowa ne. Dan shi maganan haƙƙin manzon Allah da matsayinsa da girmansa ba magana ba ce da yake da alaƙa da wata ƙungiya ko wani. Wannan babu togaciya, duka kowa da kowa muke kira akan wannan. Wannan kenan. Saboda ka kakkazo da sunan tauhidi ko da sunan sunna kai isti'malin wata kalma mu ce maka ba daidai ba ne ka gyara, ka tsaya a tafau ka ce kai sai ka kafe haka, ai kai ba ruwanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan a imu imu Allah zai ce wa kulli ibadi ya qul allati hiya ahsan. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ba mai kyau ba, magana wa mafi kyau Allah ya ce a faɗa. To ban ga kuma dalilin da zai sa idan abu yana da alaƙa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ce ba za a faɗi magana ba ko aikin da yake shine mafi kyau. Wannan ya zama wajibi, sawa'un ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Duk lokacin da wani zai faɗi wani abu ko aikata wani abu, in yana da alaƙa da haƙƙin manzon Allah, to a yi iya ƙoƙari a yi taka tsantsan a kiyaye. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko da halal ne asali, to in abin zai bayi zuwa ga ya matsi da kawo wani abu, to mafi alheri irin waɗannan ababen a kauce masa. Wannan shi yafi. Ba ko kowane suna kake amfani, sawa'un kai ka kira kanka salafi ko al'asari ko waye ko ma me zaka kira, maganan annabi ake, kuma mutuncin manzon Allah mutunci ne. Shi yasa ku ga a nan gurin bana compromising da kowa, ba abin da ya daman da kai wajen ka amsa sunan sunna ko salafiya ko wai muna ƙungiya ɗaya da kai kana ɗan izala, wai ka zo ka keta a iya fahimta ta abin da na fahimci cewa wannan keta alfarman ma'aiki ne in ma kara. Ai annabi ne ya haɗa mu, in kuma ya raba mu a rabu, kowa ya kama gabansa kai. To wacce tsiya zaka min? Ba abin da zaka min. Wannan shine. Saboda haka magana ta ƙarshe, su kuma ƴan ɗariƙo su ji tsoron Allah. Me nake nufi da su ji tsoron Allah? Kun ga yanzu inda wannan abin da ce wani ahli sunna ne yi shi, to da ni suna nan suna yaɗawa suna cewa shikenan ai dama makiya annabi ne, ko kuwa?
Haka za su juyar da abu. To mu ba a raddin biɗa da biɗa, sannan ba a raddin banna dawa, ana raddin biɗa da sunna ne, sannan ana raddin banna da gaskiya ne. Saboda haka ma'aunin da suke aunawa da shi bai zama dalili ba a shari'a mu ma'auna musu da wannan me, ko da su ba za su yi mana insafi ba gurin magana in ta taso, to mu musu. Wannan ita ce magana ta adalci. Amma su ji tsoron Allah, su daina ɗaukan maganganun malaman sunna, su ma suna saurin juyo su da kawai sai su yi fassara, sai su ai wani maƙiyin annaba ne, daga nan ma sai a ce jininsa yayi me, ya halatta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.